أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وآله وصحبه وتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na Tafarkin Gaskiya, wanda ni Adam Umar Yakasai nake gabatarwa. Kamar dai yadda koyaushe muke tattaunawa a cikin wannan shiri, a yau za mu dubi falala ta mai yin azumin watan Ramadan da irin abubuwan da Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya keɓance su ga mai yin azumi, wanda bai ba da su ga waninsa ba. In mun ɗauka dangane da masu yin azumi, akwai halayen da ake tsintar kai a ciki wanda Ubangiji bai bar su ba sai da ya zama ga mai azumi ya keɓance su. Misali, idan muka duba bacci, a yanzu a waɗanda suke azumi za ka samu akwai wanda yana nan bacci yake, Ubangiji bai ƙyale shi ba. Sannan akwai wani za ka same shi ya yi shiru baya komai kuma yana azumi. Wani za ka same shi yana addu'a, wani kuma za ka same shi yana yin wasu ayyukan na lada. To waɗannan abubuwa guda huɗu, halaye guda huɗu, Ubangiji bai ƙyale su ba ga mai azumi. Wanda ya zo a cikin hadisi wanda Abdullahi bin Abi Aufa ya rawaito, wanda ya zo a cikin littafin Algunya wanda Sidi Abdulƙadir ya rubuta shi. Hadisin yake cewa, kamar yadda Abdullahi bin Abi Aufa ya rawaito, Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Naumu sa'imu ibadatun." Ya ce baccin mai azumi ibada ne. Duk inda mutum yake azumi ya zama ya kwanta bacci, to wannan yanzu tamkar ibada yake. Kaga ko duk wanda aka ce yana ibada, to lada za a dinga rubuta masa. Ka ga saɓanin wanda ba azumi yake ba. Wannan falala ce da Ubangiji ga mai azumi kaɗai ya keɓance ta. Na biyu ya ce wasumtuhu tasbihun. Ya ce kawaicinsa mai azumi tasbihi ne. Mutum ya zauna yana azumi kawai ya shiru bai ce komai ba, to yanzu kamar tasbihi yake. Shi ko duk wanda aka ce yana tasbihi, shi ma lada za a ba shi. Na biyu kenan. Na uku, Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce wa du'a'uhu mustajabun. Addu'arsa abar amsawa ce. In dai mai azumi ya yi addu'a, to za a amsa masa addu'arsa. Na huɗu shi ne ya ce wa amaluhu mustaba'afatun. Ayyukansa ababen ninninkawa ne. Duk aikin da mutum ya yi, kamar yadda mun faɗa a baya, musamman da aka zo akan karatun Alƙur'ani, kamar yadda muka faɗa, Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa duk harafi lada za a bayar. Kuma ya ce ba ina nufin alif lam mim a bashi a matsayin harafi ɗaya ba, alifun harfun wa lamun harfun wa mimun harfun. Aka ce idan a wajen kafin watan Ramadan ne, duk harafi ɗaya lada ɗaya, amma in an shigo Ramadan duk harafi ɗaya lada 10. To haka ita ma addu'ar, duk sanda mai azumi ya yi addu'a lada ne, addu'arsa karɓaɓɓiya ce. Musamman ƙarin da zan mana a kai, malamai sun ce idan mutum ya zo addu'a yana so ta karɓu a kusa, idan ya zo a cikin sallah ya yi sujjada, dama babu inda addu'a ta fi karɓuwa fiye da mutum a ce ya yi sujjada. Tunda Ma'aiki ya faɗa cewa al'abdu aqrabu ma yakunu min rabbihi wa huwa sajidun. Bawa mafi kusancin da yake kasancewa da Ubangijinsa lokacin da yake sujjada. To idan mutum ya zo sujjada, wannan fa'ida ce zan ba da ita, ya ce rabbana, ya karanta ta sau biyar, ya ce rabbana, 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 sai mutum ya faɗi buƙatunsa. To insha Allahu duk wanda yake wannan a kusa Ubangiji zai amsa addu'o'insa. Saboda haka waɗannan halaye ne guda biyar, guda huɗu da Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya ba da falalarsu, ya keɓance su ga mai yin azumi. Allah ka datar da mu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Addini na.
Addini na, addini na, addinin Musulunci.